Kyakkyawan zato cewa albarkacin waɗannan tarukan da muke yi, albarkacin wannan zuwa, albarkacin wannan haɗuwa, za a samu sabon tunani. Cewa Allah zai taɓa zukatan mutane, a yafe abin da ya faru a baya, a yi sabuwar shimfiɗa, a kyautata mu'amala tsakanin abokan zama. Wannan gari garinmu ne. Jos gari ne da muke alfahari da shi a Arewa. Haka zuwa aka yi aka lalata mana. Duk abubuwan da suke faruwa, zuwa ake ana lalata mana. Wasu ne suke sawa, kuma waɗanda suke sawa a kisan nan ba su ake kashewa ba, ba matansu ba, ba 'ya'yansu ba, ba 'yan uwansu ba. Ku rufa wa kanku asiri, ku rufa mana asiri. Mu samu yadda Arewa za ta ci gaba. Arewa muna cikin haɗari. Yau in aka raba Najeriya, akwai ƙasa, akwai wurare a Najeriya da in sun tafi, sun tafi. Suna da airport, suna da seaport, suna da rail lines, suna da industries, suna da information technology, suna da lantarki. Lantarkin ƙasar nan duk yana can. Suna da ruwa, suna da magani, suna da asibiti, suna da jami'o'i. Me muke da shi? Mu duba wace rayuwa muka ajiye wa 'ya'yanmu, wace tarbiyya muke musu. Baka so ɗan uwanka ɗan garin ku ɗaya ba don kuna addini, ina za ka so ɗan uwanka ɗan Najeriya? Wannan shine saƙona. Mun zo tunawa da wannan shekara 50, amma cikin tunawa shine a maimaita wannan saƙon wanda kakana suka zo da Shehu suka bari a Jos shekara 50 da ta wuce. Allah ya kawo mu yau mu zo mu maimaita wannan saƙon. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.